Babbar kotun tarayya ta ba da izinin ci gaba da shirin yi wa Sanata Natasha Kiranyi. A ƙasashen ƙetare ko sojojin Sudan na ci fafatawa a tsakiyar birnin Khartoum bayan wato fadar gwamnatin ƙasar. To sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiyar ta Lahadi tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 23 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan rufewan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba ta adawa da rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke nusar da manufofi da kuma wasu matsaloli da al'umma don tabbatar da samar da gyara da kuma ci gaba. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Kumar Ibrahim Abdullahi Waiya shi ne ya sanar da hakan yayin wata liyafar buɗe baki da gidajen rediyon Cool FM da Wazobia da kuma Arewa Rediyo suka shirya a maraicen da ya gabata. Waya ya bayyana cewa ƙofar gwamnatin Kano a buɗe take ga kafafen yaɗa labarai domin samar da ci gaban al'umma, yayin da ya tare da Arewa Rediyo da Wazobia da kuma Cool FM domin tabbatar da ganin an yi aiki cikin kwarewa da kuma nagarta. Da yake jawabi tun da farko, babban darakta mai kula da gidan na Cool FM, Wazobia da kuma Arewa Rediyo, Prince Daniel Aboki, ya jaddada kudurin kafafen yaɗa labaran na bijiro da ayyukan hidimar al'umma. To shi ko ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Atta ya caccaki ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 Rabiu Musa Kwankwaso akan kalamansa na baya-bayan nan game da ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi. Martanin nasa na kunshe cikin wata sanarwa da mai taimaka masa akan harkokin yaɗa labarai Sai Olusorola ya fitar. Su ministan dai ya shawarci Kwankwaso da ya ajiye ra'ayinsa a cikin ransa, yana mai bayyana cewar shugaban ƙasa ya ɗauki matakin ne don tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya da kuma tsaron cikin gida. Ministan dai ya kuma bayyana cewar da ya kamata jama'a su fahimci cewa ayyana dokar ta bacin mataki ne da ya dace domin tabbatar da doka da oda a jihar Rivers, wadda ya bayyana cewa ta fada cikin rudanin siyasa da aka jima ana fama. Kantoman mulki na jihar Rivers mai suna Ebok Ete Ebas mai ritaya ya buƙaci ɗan kwangilar da ke aikin tabbatar da gina majalisar dokokin jihar akan ya gaggauta ci gaba da aikin tare da kammalawa kamar yadda yarjejeniyar kwangilar ta tanadi. Kantoman ya buƙaci hakan da a lokacin da ya duba aikin na sake gina sabon majalisar a kan titin Moscow da ke karamar hukumar Fatakwal a jihar ta Rivers jiya Asabar. Babban hafsan sojojin ruwan mai ritaya ya kuma nuna da cewar wani ɓangare na aikinsa ya haɗar da dawo da cikakkun ayyuka na majalisar dokokin jihar ta Rivers. Rahotanni sun bayyana cewa aikin da yana ci gaba da samun yabawa kuma ya ƙunshi ofisoshi kusan 34 a wani bene mai hawa biyu tare kuma da ɗakunan taro har ma da wani babban zaure na gudanar da taruka a majalisar. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar SDP a zaɓen shekarar 2023 Adewale Adebayo ya yi watsi da dukkanin wani shiri na yin haɗaka ko kuma wani kawance na jam'iyya da jam'iyyar APC mai mulki ko sauran wasu jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen 2027. Yaya wannan jawabi ne a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, a wani taro da aka gudanar tare da wakilan zartaswa na jam'iyyar a jihar a jiya Asabar. Adebayo ya kuma samu rakiyar tsohon ministan wasanni Solomon Dalung da shugabannin jam'iyyar a jihar Ogun da Oyo da Lagos da sauran wasu jihohin ƙasar nan. Ya kawar da tunanin da ake yi akan jam'iyyarsa ta SDP a matsayin wani ɓangare na jam'iyyar APC, yana mai bayyana cewa jam'iyyar SDP tana ci gaba da jajircewa ne domin ganin an samar da walwala da kuma jin daɗi ga 'yan Najeriya baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi watsi da yiwuwar wani kawance ko kuma haɗaka da za su iya kawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC mai mulki a kakar zaɓen 2027. Shekarau ya bayyana cewa kawancen da ke kunno kai a tsakanin 'yan adawa a ƙasar nan haɗin gwiwa ne kawai na waɗansu masu neman shugabancin ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa maimakon irin haɗakar siyasa. Bayanin nasa dai ya zo sa'o'i 48 bayan da tsohon Mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai sun sanar da kafa gamayya da za ta tunkari adawa domin kawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Shekarau dai ya bayyana matsayar tasa ne a wata sanarwa da mai magana da yawonsa Dr. Sule Ya'u Sule ya raba manema labarai a jiya Asabar. Mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Dan Orbih ya bayyana cewa shugabancin jam'iyyar ya baiwa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike dama domin ya aiki da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da yake magana a can birnin tarayya Abuja jiya Asabar, Obi ya bayyana cewa Wike yana yi wa 'yan Najeriya aiki ne ba jam'iyyar APC ba. Haka zalika Dan ya bayyana cewa bayan ya nemi izini ta hannun ɓangarorin da suka kamata a cikin jam'iyyar PDP, jam'iyyar ta ba da dama ga Wike ya aiki da gwamnatin Tinubu. Ya bayyana cewa duba da haka ne babu wata matsala idan har Wike ya aiki da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wata babbar kotun tarayya da ke zaman tacin Lokoja kuwa, babban birnin jihar Kogi, ta jingine hukuncin da wata kotu ta yanke tun da farko na hana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC karɓar buƙatar shirin yin kiranye da wato yin kiranye da 'yan mazaɓar Kogi ta tsakiya suka kaddamar akan Sanata Natasha Akpoti. Babbar kotun tarayyar dai a wani gagarumin hukunci da ta yanke a Lokoja, babban birnin jihar, ta cewa shirin yin kiranyen ya dace da tsarin mulkin ƙasa kuma ya yi daidai da 'yancin jama'ar mazaɓar. Kotun dai ta buƙaci al'ummar mazaɓar da su ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin tsari da kuma lumana. Har ila yau dai umarnin ya hana hukumar zaɓe INEC ko ma'aikatanta ko wasu wakilai daga karɓa ko kuma sake rattaba hannu akan wata buƙata ta bogi ko kuma gudanar da dukkanin wata ƙuri'a ta raba gardama ta hanyar irin wannan koke da aka shigar a gaban shari'a. Ana shan labaran ne daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. To za ma iya kallon labaran namu na barka da asuba daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To madalla, yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda sojojin Sudan suka tabbatar da ƙwace waɗansu muhimman gine-gine a tsakiyar birnin Khartoum daga hannun dakarun sa-kai. Wannan dai na zuwa ne bayan da babban hafsin sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya alƙawarin intar da yankin baki ɗaya bayan kwato fadar gwamnatin ƙasar. Mai magana da yawon rundunar sojojin ƙasar da Nabil Abdullah ya bayyana sa sojojin na ci gaba da yin matsin lamba ga dakarun na sa kai da ke tsakiyar birnin don tabbatar da ganin cewar an samu lumana tare da dawo da sassa daban-daban ƙarƙashin ikon gwamnati. Ya bayar da jerin sunayen gine-gine da aka kwato da suka da babban bankin ƙasar da kuma shalkwatar hukumar bayanan sirri ta ƙasar ta Sudan, har ma da wani gini mai ɗanban tarihi a ƙasar ta Sudan. An dai jima ana fafatawa tsakanin dakarun na sa kai da kuma dakarun sojojin gwamnati a can ƙasar ta Sudan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya gargaɗi jama'a game da tallatawar da ake yadawa game da shirin ɗaukar ma'aikata, inda kamfanin NNPC ya bayyana cewar shirin na bogi ne saboda yanzu haka NNPC baya ɗaukar ma'aikata. A cikin wata sanarwa da aka fitar da a hukumance shafin X, kamfanin ya gargaɗi masu neman aiki da su yi taka tsantsan da tsare-tsare na yaudara, tare da jaddada cewa za a sanar da dukkan waɗansu halattattun tsare-tsare ta hanyar kafofi na kamfanin NNPC Limited. NNPC Limited din dai ya sake tabbatar da cewar tsarin ɗaukar ma'aikata a bayyane yake a bisa cancanta kuma baya buƙatar wani taimako daga waje ko kuma wani cikin gida a kamfanin. Sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya da su watsi da rahotannin bogin da ake yadawa akan cewa kamfanin NNPC na ɗaukar ma'aikata, domin za su iya zama yunƙuri na damfarar jama'a masu neman aiki da ba su ji ba su gani ba.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya ga kayan
Amaya.
Shine dayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari, tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu, masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai, Amaya shine nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata, daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 2888 9981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Nagari na kowa sunan mu ne, ba batun ƙarya. Kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
In ka duba dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, menene kake nuna sha'awa a kansa? Zaka tarar yafi pumping. Da haka idan sha'awar ka shedana ne, sai ka tarar waɗannan fejin shedan ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, idan abin da yake buɗawa da azumi, karatun Qur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini, zaka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacin sa. Su samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ganyen shayin Akbar bai tsaya ga dumama ciki kawai ba, yana ƙara sanya nishaɗi a rayuwa. A duk lokacin da ka sha shayi da ganyen Akbar, za ka samu karsashi na musamman. Ganyen shayin Akbar an yi shi ne da zallar ganyen shayi na Ceylon da ake samu a Sri Lanka. Za ku iya samu a dukkanin shaguna mafi kusa da ku. Ganyen shayin Akbar na zuwa da ɗanɗano kamar baƙin shayi mai ɗanɗanon strawberry, mixed fruits, blackcurrant, tropical, lemo da mangwaro, wildberry da sabon zuwan cranberry apple. Ina ma ina ma a ce ka samu ganyen shayin Akbar mai ɗanɗanon cranberry apple. Kasance da ganyen shayin Akbar a duk inda kake. Ganyen shayin Akbar, wakil mu'amalar rayuwa na yau da kullum.
Uwarki, a ina kika samu nama shekaran jiya? Jiya kuma na ji kaza, amma
Amma baka ji su a ciki ba ko?
Eh, haka ne zancen. A ina kika samu?
A Advanced Chef na samu.
Wane Advanced Chef kuma?
Advanced Chef garin sinadarin girki ne mai ɗanɗano mafi daɗi. Akwai mai ɗanɗanon kaza da mai ɗanɗanon nama. Jiya malam ai jalof ka ci, yau kuma da miya ne maka maza zo ka ci ka bani labari.
Lallai uwarki, bari na je na kinkino mana garin sinadarin Advanced Chef.
Maza ka garzaya babban ofishinsu da ke Hamir Ventures da ke kasuwar Singa, ko KKG Global Business shi ma da ke a kasuwar Singa, ko Ishaq na Alhaji Sabo Enterprises duk a kasuwar Singa a Kanon Dabo. Malam, zo ka ji ga lambobin su: 08102761715 da 08143170176. Kada ka manta, akwai mai ɗanɗanon kaza a leda ruwan ɗorawa, shi kuma mai ɗanɗanon nama a leda ja yake.
Garin sinadarin girki na Advanced Chef, ɗanɗano mafi daɗi, lafiya ga jiki.
Za ku saurari labarin wasanni.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuma kada a shafa, na tare da labaran barka da asuba. A ɓangaren na harkokin wasanni, mai tsaron ragar Bayern Munich kuma kaftin Manuel wato ya samu koma baya a dawowarsa daga jinya daga rauni da ya samu. An bayyana haka ne a wata sanarwa da ƙungiyar ta Jamus ta fitar a daren jiya. Manuel dai baya buga wasanni tun lokacin da ya samu rauni yayin da yake murnar zira ƙwallo a raga a gasar cin kofin zakaran Turai da Bayern Munich ta doke Bayer Leverkusen a farkon watan Maris. Dan wasan mai shekara 38 ya dawo atisaye a kwanan nan, amma kuma ya sake jin rauni a ƙarshen makon nan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta.
To.
Rana irin ta 23 ga watan Maris a shekara ta 1995, marigayi Janar Sani Abacha ya bayar da umarnin sanya wa Janar Olusegun Obasanjo takunkumi biyu bayan rahotannin yunkurin juyin mulki. Kuma bayan makonni da dama jami'an tsaro suka yi wa Obasanjo tambayoyi game da rawar da ake zargin ya taka a yunkurin da aka ƙaddamar. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya ta Lahadi, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanu su. Da farko an ji cewa Minista Ata ya yi martani ga Kwankwaso akan kalaman sukar dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya ayyana a jihar Rivers. Shekarau ya bayyana ra'ayinsa game da tattaunawar haɗaka gabanin kakar 2027. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana cewa babu wata haɗaka a yanzu da za ta iya kawar da jam'iyyar APC. Wata babbar kotun tarayya ta ba da izinin ci gaba da shirin yi wa Sanata Natasha kiranye. A ƙetare, sojojin Sudan na ci gaba da fafatawa a tsakiyar birnin Khartoum bayan kwato fadar gwamnatin ƙasar. Magana zarar bunu, magana zarar bunu, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da ƙarshen makon Lahadi. Suna na Nura Haruna Muji, nake fatan za mu ci gaba da ibadar wata Ramadan lafiya.